Wannan ta ce, a lokacin sallar tarawih ina amfani da ƙur'ani mai fassara, nakan dinga karantawa a lokacin sallar amma a zuciya. Ina son sanin halaccin yin hakan kuma baya ɓata sallah? To ina fahimci magana ta kenan fassarar take karanta ba ƙur'anin ba. A wannan ba daidai ba ne ba. Shi alƙur'ani alladhi yuta'abbadu bihi fi salah, wanda ake yin ibada da shi a cikin sallah, da kuma wanda ake karantawa domin a samu wannan roman ladan da manzala sallallahu alaihi wasallama ya faɗa na cewa duk wanda ya karanta yana da duk harafi ɗaya lada 10, shine wanda yake da nassin da aka saukar da shi, ma'ana a larabcensa a yanda yake a cikin alƙur'ani. Amma in kin karanta ma'ana za ki samu lada, za ki samu alkhairi da wannan Allah madaukakin sarki shi ya barwa kansa sani, amma ba za ki ibada da shi a matsayin karatun da za ki yi a cikin sallah. Da haka wannan kuskure ne. Za ki bi liman ko dai ki bi shi kamar yadda jiya ai an yi matsala shigen wannan koma wadda take cewa shin za ta iya bin liman karatun sallah. Al'asulu shine ki shiru ki saurara. In za ki tafi tunani ba za ki samu khushu'i ba, za ki iya bin liman na daga abin da kika haddace, ko kuma ki riƙe alƙur'anin kina kallon baƙin alƙur'anin idan kin iya bin sa tiryan tiryan kina ji daga liman kuma kina karantawa. Amma baki iya ba za ki shagaltu da haɗa baki, liman ya tafi can ya juya shafi, ke kina nan kina ta haɗa fataha da kasara, kin ga aikin zama wani abun kike yi daban ba wannan ba. Da haka dai gaskiya ban yi tsammanin cewa zai halatta ya zamanto kina karanta wai tarjamar alƙur'ani kuma wai ana cikin yin sallah ba. A'a, Allah ya samu dace. Wannan mai tambayar tun satin da ya gabata ta turo ta, kuma na ma karanta, amma dama alkawari ne na ce zan tambaya, wadda take cewa mutum yana cikin yin azumi sai jinni suka taso mishi, yaya matsayin azuminsa? To na tambaya daga cikin malamanmu, Allah ya saka musu da alkhairi. Bayanin da malam ya min shine, shi duk wanda yake wani abu ya same shi na kautar da hankali, baya cikin hayyacinsa, baya cikin tunaninsa, bai san me hakikanin abin da yake faruwa ba, to alƙalami baya kansa, kamar yadda dama mun san da wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rufi alqalam an thalathatin, an ɗauke alƙalami, ma'ana rubutun fari da baki da za a yi na in kin yi daidai a rubuta, in kin yi ba daidai ba a rubuta, to an ɗauke shi akan wasu guda uku. To daga ciki shine ya ce wanda hankalinsa ya gushe har sai ya dawo cikin hankalinsa. To sai ya ce ita wannan wadda ta samu wannan ibtila'i na cewa aljanu sun bige ta, ta fada yanayin da bata san me yake faruwa ba, inda za a cutar da ita a wannan lokacin bata sani ba, inda za a amfanar da ita bata sani ba, domin galibi wasu suka farfaɗo ma suka da kamar sun tashi daga bacci ne, duk abin da ya faru ba su sani ba, to takalifin addini ba sa kanta a daidai wannan lokacin. Don haka idan ya zamana cewa wannan abu da ya faru da ita ya kai har izuwa lokacin shan ruwa, ma'ana har aka sha ruwa, ta ɗauki azumi, an ɗau azumi da ita, sai abin ya faru da ita a cikin yini ko da maraice, har aka sha ruwa bata da cikin hayyacinta bai ce babu komai a kanta, domin ba ta cikin ashabu taklif a wannan lokacin, ba ta cikin wanda ake yi ma umarni na shari'a a daidai wannan lokacin. Amma idan ya zamana cewa wannan abun ya auku da ita, sai kuma har ta dawo cikin hayyacinta gabanin rana ta faɗi, gabanin rana ta faɗi, to zai zamanto za ta yi cike wannan azumi da kama baki, kuma bayan sallah za ta rama shi, domin ta samu wani ɓangare na yinin tana cikin ashabu taklif, tana cikin wanda umarnin shari'a yake kansa. Allah ya sa bayanin ya fito fili. Ya min dogon bayani, amma dai wannan shine a taƙaice kulasar abin da yake kanta. In ta dawo hayyacinta gabanin rana ta faɗi, to za ta kame baki. Ya ce ƙiyasin akan kamar wanda ya musulunta a yinin Ramadana, ko wanda alƙalami ya hau kansa, ma'ana ya balaga ana tsaka da azumin watan Ramadana a tsakiyar rana ko a wani ɓangare na yini, to abin da yake kansa shine zai kame bakinsa zuwa faɗuwar rana, kuma azumin wannan ranar ya wajaba a kansa. Kamar na wanda ta samu tsarki a wannan yini, misali tana cikin uzurin wata, sai ta samu tsarki, ita ba ɗau azumi da ita ba, gabanin a sha ruwa sai ta samu tsarki, za ta kame baki ragowar yinin kuma za ta rama wannan rana, saboda dukkansu suna cikin ashabu taklif lokacin da aka yi Wannan ranar. Amma lau a ce mutum ya musulunta da magariba, an riga an sha ruwa, sai zo masallaci ya musulunta, ba za mu ce zai rama azumin da ya wuce ba, domin abin da ya wuce lokacin baya cikin ashabu taklif. Kamar yadda ita ma lokacin da wannan abun ya faru har aka sha ruwa bata dawo hayyacinta ba, to ba za a ce za ta rama ba, domin an ɗauke alƙalami a kanta. Amma in ta da ta samu wani yanki na ne gabanin shan ruwa, to za ta rama wannan azumin. Wallahu ta'ala a'lam.